أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allahu Rabbi za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A baya can mun yi bayanai akan matsaloli na jinnu da yadda ake fahimtar su da kuma yadda suka rarrabu, da kuma mas'ala akan sihiru da su ma yadda ake gane alamomi. To a yau insha Allahu Rabbi za mu ba ku fa'ida. Mun ce dama za mu dinga ba ku fa'ida ɗaya bayan ɗaya, abubuwa da za su taimaka akan waɗannan matsaloli da ake fama da su. To insha Allahu Rabbi za mu ba ku fa'ida ta farko. To na farko dai, idan har aka samu mai jinnu ko kuma attack na jinnu sun buge mutum, to taimako na gaggawa da za a yi, za a samo ruwan ƙanƙara, ma'ana ruwan sanyi ko kuma ita kanta ƙanƙaran, domin tana da tasiri sosai. Idan aka samu wannan ruwa a ciki, sai a yi ruƙa. Idan aka yi ruƙa, na farko dai za a karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 7, sai Falaki da Nasi ƙafa 7, sai Fatiha ƙafa 7 a cikin wannan ruwa. Sannan wannan mara lafiya wanda ya samu wannan attack na jinnun, sai a yayyafa mishi wannan ruwan. To insha Allahu Rabbi take wannan jinnun za su narke saboda zafi na wannan ayoyi da aka karanta da kuma tasirin da ruwan ke da shi a kan jinnu. Ma'ana abin da muke so mu nuna, ruwan sanyi na da tasiri sosai. Haka kuma masu fama da ƙarini da su waswasi da kuma jin zafin zuciya da ɓacin rai mai tsanani, to su ma za su samu ruwa mai matuƙar sanyi, a yi ruƙa a cikin shi, a karanta waɗannan ayoyi da muka ambata a cikin wannan ruwan su sha. Take in dai shaiɗanu ne suka sabbaba wannan matsalan, za su gudu, za su narke, za su rabu da mutum cikin gaggawa. To wannan ita ce fa'ida ta farko da za mu ba ku game da, kuma za a iya ma kowane irin mai fama da matsala ta jinnu, ko da ba su buge shi ba, irin yana samun ciwon kai mai tsanani, insha Allahu Rabbi idan aka shafe masa jiki da wannan ruwa mai matukan sanyi, insha Allahu Rabbi za su gudu su rabu da shi. To a nan za mu tsaya, kuma za ku ci gaba da bibiyan mu insha Allahu Rabbi.